So jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'umma, barkanmu da yau, barkanmu sake saduwa da ku a wannan lokaci. So bidiyon mu na yau insha Allah zai bayani ne akan Catly. Catly, kamar yadda kuka sani, wani coin ne, meme tokens. In muka ce meme tokens, yana sahun shitcoin da aka ƙirƙira ake kasuwanci da su a space ɗin crypto. So amma shi wannan coin ɗin na Catly, coin ne da a yanzu haka yana matakin pre-sale. Kun san menene pre-sale? So pre-sale shine matakin sayar da coin a matakin farko a wani gaɓar da su kansu team ɗin za su sayar muku wannan coin ɗin ne, su ba ku shi kafin su yi launching ɗinsa a kasuwa. Misali, ana iya kai ne ka buɗe kamfani, kana iya lokacin da ka fara producing ɗin abin da za ka yi producing ɗin a kamfanin nan, kana iya cewa yau idan muka buga ko me muka buga a kamfanin nan, kana iya cewa gaba ɗaya za mu siyar da shi ne a farashi mai sauƙi. Kamar yadda kuka san kamfanonuwa suna irin wannan kasuwancin don ka jawo kwastoma, sai ka sayar da shi. Misali, in ɗari ɗari ne abin, sai ka sayar da shi a hamsin hamsin ma a wani rana. Saboda me? Saboda ka jawo kwastoma a san kamfaninka. So wannan pre-sale ɗin the same thing yake da irin wannan. Akan sayar da shi ne na wani lokaci. Wani percentage ake warewa na coin ɗin, a ce an ware percentage kaza cikin 100% na coin ɗin, za a sayar da 20% ko 40% ko 50%. Wani kuma akan ware ɗan ƙaramin percentage ne. So duk wanda ya san dai pre-sale ya riga ya san me nake magana akai. To wannan coin ɗin yana matakin wannan selling ɗin ne. Wani price ne da ake ƙiyaste za a sayar maka, amma duk sanda za a yi launching ɗin coin ɗin, wannan kuɗin naka da ka ajiye da shi za a saka ya zama market cap ɗin coin. Sannan kuma team su ƙara kuɗin da za su sa masa a liquidity, sai coin sai ya ƙara price a price ɗin da kuka siye shi. In an sayar muku shi a ₦50, ranar launching zai iya fito a ₦70, sai dai in a yi dumping, amma definitely sai ya ɗora a price ɗin da kuka siye shi. So wannan sai dai in ko a dumping ɗinsa a sayar da shi a ranar, wasu su sayar da shi nasu, coin ɗin ya karye, ko kuma daga rana ana launching ma a ci gaba da siyansa kuma ya tashi. So wannan coin na Catly a wannan matakin yake. So su kuma sai suka kawo tsarin nasu, sai suka ce percentage ɗin da za su siyar da 70% ne na coin ɗin. Wanda idan za mu shiga cikin coin ɗin, wannan link ɗinsa ne, za ka yi tambayar kowa ya baka. Kuma kamar yadda ni nake maka magana nan, in ka tambaye ni zan baka link ɗinsa. Idan ka duba in a YouTube kake kallon mu, za ka sami link ɗin wannan Catly ɗin a description ɗin wannan bidiyo insha Allah. So idan ka shiga wannan link ɗin nata, ba inda zai kawo ka sai wannan gurin. Na farko zai ce ma sign up, na biyu sign in. Idan register za ka yi dai, mun yi bidiyo akan YouTube namu yadda za ka ga yadda ake register. So idan ka shigo cikin YouTube insha Allah, kai searching ɗin channel ɗinmu, za ka kalli bidiyon mu da muka yi akan yadda ake register. Da ka zo kai searching ɗin sunan channel ɗinmu zai fito. Wannan shine sunan channel ɗinmu kamar yadda kuke gani. Kun gan shi, Yakub Online Tech TV. Idan ka taɓa shi za ta buɗa maka wannan haka, sai ka taɓa kan nan. In ka taɓa logon mu za ka zo za ka shigo ga bidiyoyin namu. Za ga shi ne na farko, ga shi na kimanin wata ɗaya da wasu kwanaki aka yi shi. Kana shiga za ka ga yadda ake rijistan su successful. To tunda yanzu ni na yi rijista, zan yi login ne, wato in shiga cikin account ɗina. Idan na shiga sign in, na farko idan na yi saving ɗin Gmail ɗina, zan taɓa gurin sai Gmail na ya fito. Akwai abin da ake cewa captcha a nan gurin, lallai tana ba wasu mu wahala. So amma idan ka kula ba ta da wahala. Idan ka duba abin da yake cikin nan, shi ake so ka rubuta a nan. In ka taɓa za ka ga nan gurin S ne, amma ka kula S ɗin small letter ne. Da haka dole za ka mayar da S ɗinka small letter, kar ka sa musu capital letter. Sai na biyu kuma I ce. Idan ka saka I ɗinka, sai ka ga Z ƙarama da Z babba, sai ka saka Z ƙarama, sai ka dawo sai ka sa Z babba, sai ka cire keypad ɗin, sai ka danna sign in. Wannan mai login kenan. Kun ga yanzu na shigo cikin account ɗina. So wannan shine fuskar Catly. Yayin da ka gama rijista, wannan shine fuskanta. Na farko abin da za mu fara yi, za mu ɗan fara nuna muku shi mai project ɗin ya ƙunsa. Idan muka zo nan gurin, muka taɓa nan gurin, za ku kalli nan gurin zai nuna maka haka. So nan gurin Telegram ɗinsu ne, Telegram ɗin wannan project ɗin ne, Telegram account a group ɗinsu ne. Ga ɗan bayanin abin da project ɗin suka zo da shi. So abu na farko da za ku fara fahimta a nan gurin, za ku ga gashi nan sun rubuta mana free sale. Sun ce suna yin pre-sale ɗinsa ne, yanzu haka ana selling ɗin shi. Sannan one Catly equals to 0.00, ga price ɗin da suke sayar da shi. Da haka idan za ka sai Catly, wannan shine price ɗin da za ka saye shi a yanzu. Sannan kuma suna da tsarin buyback price. Idan ka zo buyback price, in ka tashi selling, ka saye shi a 0.004, in ka tashi selling ga a price ɗin da za su saya su kuma. Kun ga kenan A wannan price, a wannan presale ɗin, kana iya siyan sa kai staking kafin a yi launching ɗin, kuma ka sake siyar da kayanka ka dawo da kuɗinka. To shine kamar mutum ne yanzu yana sayar da abu ₦100 ɗari, idan ka kawo masa za ka siyar masa, kai da ka kawo mara zai sara, kaga dole ka sayar masa ₦90 90. So kamar haka ne, idan za ka siya a gunsu za ka siya 0.004, in za ka yi selling, za ka yi selling ɗin shi a 0.033. Wannan shine. Ga kuma listing price, kamar da na gaya muku dama, akan samun bambancin price a yayin launching. Dole ne sai an samu price ya ɗan yi rising, because kuɗin da aka tara a presale plus liquidity da aka sa coin dole zai sama da wannan price ɗin. So ga price ɗin da suka ce za su yi launching ɗin coin ɗinsu. Sannan abin da suka ce za su siyar a wannan presale ɗin shine 70% na wannan supply ɗin coin ɗin, wanda idan muka duba a yanzu za ku ga 21.3% suka sayar gaba ɗaya cikin 70%. Kun ga kusan yanzu ana neman 49% kafin a gama sayar da shi. Sannan idan muka duba anan, wannan shine total supply ɗin coin ɗin, biliyan 2 da miliyan 100. Idan kuka duba a cikin abin da za su sayar a presale shine guda miliyan 447. Yanzu gashi abin da suka yi raising, sun yi raising ɗin dala miliyan 1,277,000, kuɗaɗen da mutane suka sa a website ɗin nan. Wannan shine. Sannan idan ka zo so ka siya, za ka iya taɓa nan gurin. Idan ka taɓa nan gurin, za su baka wannan wallet address na USDT. Ku kula, wasu suna ɗan mistakes wajen deposit. Gashi nan za ku ga price ɗin, suka ce maka presale live, 1 USDT equals to 250 Catly. A haka suke siyarwa mutane dala ɗaya, duk dala ɗaya guda 250. So mai deposit, wannan address ɗin shi zaka tura wa BA, shi zaka tura wa USDT ɗinka through BEP20 network. Kar ka ga BNB chain ka je kana ɗaukan sayan BNB kana tura musu. Nan gurin suna gaya maka BNB chain ɗin, network ɗin da zaka turo suke gaya maka. Ba mu zo kan bayani abin da ya shafi deposit ba, bari mu ɗan yi gaba mu ƙarasa bayanin da muke ana. So idan mutum ya kula a nan gurin, ga nan abin da suka yi raising, dala miliyan 1,277. Idan za na kula, za ka dinga gani kullum wannan gurin yana karuwa, saboda kuɗin da ake sawa a website ɗin kullum mutane waye waye suna ƙara wayewa da website ɗin, ana ta depositing ɗin kuɗi. So wannan kenan. Na ƙasar nan kuma in ka shiga white paper ne, abin da project ɗin ya ƙunsa za ka gani. Sannan idan kuka gani sun saka nan gurin listed after 70% sale target. Idan suka gama sayar da 70% na wannan presale ɗin, sun ce ga kasuwannin da suke target. Na farko akwai PancakeSwap, Bitforex, Huobi, Gate.io, KuCoin, OKX, Bybit da wannan kasuwa. So kun ga idan kuka duba cikin kasuwannin nan akwai Tier 1 exchange, wato manyan kasuwannin crypto na duniya guda 10 da ake lissafawa. Akwai OKX, akwai KuCoin a ciki, sannan akwai Huobi. So wannan kenan. Kun ga kenan yanzu wa'annan exchange shi suke hari. So a ƙarfin community nan nasu, mun tabbatar in Allah da za su iya wannan aikin. Sannan idan muka zo nan gurin buyback program, duk ga nan bayanan su. Sannan abin da ya shafi security, menene security? Shine gaske fitowa su bayyana kansu da ainihin su waye su, daga ina suke, menene suka mallaka a duniya. Shine abin da ya shafi project owner Catly Foundation, shine abin da ya shafi security. So wannan kamfanin da suka je aka yi musu KYC ne, wato sun yi rijista yin wannan kasuwanci na wannan coin din nasu a wannan kamfanin da ke kasar Amurka. Idan ka shiga nan gurin, ga number registration din da suka yi. Idan ka ɗauki wannan number kai copying ɗinta, kun gane ai, idan kai copying ɗinta, idan ka shiga nan gurin, za ka kalli wannan sunan wannan kamfanin, sannan kuma za ka musu pasting ɗin number nan, zai nuna maka dukkan abin da suka karɓa na KYC a gurin project masu wannan team ɗin. Za ka san yan ina ne, daga ina suke, waye su, duk komai da komai. Wannan kamfanin ya riga musu KYC. Ga kuma logon kamfanin. Idan ka duba wannan kamfanin dai ba sabon kamfani, duk wanda ya san shi ya riga sai. So bari dogon bayani an sai abin da ya shafi audit SAFU. So audit and SAFU shi kuma wannan abu ne da ake wa contract ɗin coin na crypto. Dukkan wani contract na coin yana buƙatar audit and SAFU. So wannan shi ake yi wajen kamfanonuwan da suke irin wannan. Akwai irin su Token Sniffer, akwai irin su PinkSale, irin su Unicrypt da duk loka da ka sani. Su ake zuwa suke yi wa wannan contract ɗin coin verification ɗin nan da kansa team ɗin masu coin ɗin, developer ɗin. Abin da yake ƙunsa a SAFU shine contract ɗin coin idan aka kai aka yi masa SAFU, shine developers ɗin wannan kamfanonuwan suna duba contract ɗin nan, shin akwai fully decentralized a kan shi? Me ake nufi da haka? Ana nufin Shin wannan token ɗin idan mai siya ya siye shi, zai iya yin abin da yake so da abin da ya siya? Ko kuwa a'a, akwai lokacin da za a hana shi selling ɗin coin ɗin, ko kuma akwai lokacin da za a ƙara masa tax fee ko a rage tax fee, ko kuma akwai lokacin da kwata-kwata ma za a hana shi siyarwa da coin ɗin? To wannan shi ake cewa SAFU contract audit da sauransu. So wannan aikin shine akwai kamfanonuwan da suke yi, shine suka sa maka ga nan kamfanin da ya musu SAFU, sannan kuma ga kamfanin da ya musu audit. So wayannan manyan kamfanuna ne fitattu. Duk wanda yake fundamental akan sauran token na crypto ya san wayannan kamfanonuwa. So wannan kenan. Idan ka shiga nan ma za ka kalli ƙarin bayanin wayannan kamfanonuwan. Tabbas sun musu KYC, don in ba su yi musu ba su sa kai dai in ka shiga za ka tabbatar. So wannan shine. So sun je an musu contract ɗin coin ɗinsu, an masa wannan verification ɗin. In ka siya, ba zai yi ai maka blacklisting ɗin kuɗinka ba. Kun gane ai? Ba zai yiwu a ƙara maka tax fee ba da sauransu. Misali, ba zai yiwu a hana ka transaction ba. Duka wasu contract ɗin da ba a su je an musu irin wannan KYC ba, su ne contract ɗin project ɗin scammers kenan a space ɗin crypto. Sai ga ka sai coin amma ba daman ka sayar da shi, ko kuma ka sai coin rana ɗaya ka je sayar da shi, sai ka ga tax fee ɗin shi ya zama 50%. Misali, ka je sayar da coin ɗin $100, sai ka ga $50 a wani ɗin, kai ta mamaki meye ne nan kwa tax fee ɗin aka ƙara maka through contract. To dukkan wannan abin da ya shafi almundahana na contract, wayannan kamfanonin su kuma aikin su kenan. So sun kai kansu an musu wannan abubuwa biyu, SAFU and kuma audit. So wannan shine. Idan muka yi ƙasa kuma, wannan shi ake cewa tokenomics. Tokenomics ɗin coin ɗin nan shine total supply ɗin coin ɗin biliyan 2 da miliyan 100. Sai suka ce a 70% za su sayar da pre-sale, sai kuma 15% exchange rate, sai kuma marketing 10%, sai kuma ecosystem fund 5%. Kun gane ai? So wannan shine abin da suka rarraba coin na tokenomics ɗin su ma. Idan ka gani, kai ka san akwai tsari a ciki, domin idan ka duba ecosystem 5%, marketing 10%, exchange 10%. So kaga team ɗin ma ba su ware wa kansu wani abu ba ma kenan. So wannan gaskiya abu ne mai kyau. Idan har mutum ya iya binciken akan abin da ya shafi crypto, in Allah da zaka fahimci abin da ake a plan. So ga holding reward, ga liquidity pool, kamar misali in ka je kai locking shi, kai abu na ɗin shi, sannan kuma ga burning. So token contract. So wannan shine contract ɗin token ɗinsu, yana kan kuma BNB Smart Chain Network. Yanzu idan muka yi kwafin sa, misali mu je cikin kasuwar da ake cewa mu je cikin decentralized platform ɗin da ake cewa PooCoin. Kun san PooCoin tana aiki akan network uku. Kai Pepe Pepe 2.0, ka duba wutan da coin ɗin yake, ya subhanallah. So idan muka zo nan gurin mai searching ɗin poocoin.app, PooCoin, na gama sayar da coin ɗin nan malam, gashi nan poocoin.app yana ta wuta. So idan muka yi searching ɗinta, decentralized platform ne da ake siye da sayarwan token na crypto, wanda kuma tana aiki akan blockchain guda uku. Na farko akwai KuCoin, akwai Polygon Matic, akwai kuma BEP20, wato BSC Scan. Wannan su ne network uku da take aiki a kansu. Kun gan su? So wannan is a decentralized platform, duk wanda ke harkan crypto ya sani. Da haka za mu yi searching ɗin wannan contract na Catly. Shin coin ɗin yana kan blockchain ɗin da gaske ko a'a? Idan muka saka masa contract ɗin nan, insha Allah kun gan shi. So idan mutum ya san dai wannan platform ɗin, ya san in dai coin baya kan wannan blockchain guda uku, to ba zai yi a same shi a cikin wannan coin ɗin ba. So idan muka shiga, za ku ga coin ɗin nan, ga total supply ɗin shi kamar yadda muka gani a website ɗin su. So wannan kenan. Idan ba a fara trading ɗin shi ba, don haka ba market cap balle liquidity. So wannan kenan. Idan mutum ya duba, ya riga ya san cewa wannan coin ne, ta tabbatar maka eh, wannan coin ne yana kan blockchain. So wannan yana kan blockchain shi ya nuna maka eh, tabbas wannan abin da suka je aka musu audit and SAFU, tabbas ya tabbata an yi wa contract ɗinsu, domin coin za ka coin ɗaya yana kan blockchain, kawai ba a sa masa liquidity an fara trading da shi ba ne. So idan muka yi ƙasa kuma, abin da ya shafi roadmap ne. Za ku ga phase 1 ɗinsu ya kusa ƙarewa, za su ga phase 2 CEX listing. Gaskiya coin ɗin nan, timing ɗin coin ɗin nan, abin da na fahimta, ba sa son yin launching ɗin shi a wannan tsakanin ne, domin in kuka kula, har yanzu muna bear market, har yanzu kasuwan crypto bata juya abin da ake cewa bull run ba. To kuma mafi yawa manya-manyan project ɗin crypto, za ku ga cewa duk wani abu da suka tsara wa project ɗinsu, za ku ga ba su cika sake shi a daidai wannan lokacin ba. Sukan maintaining ɗin dukkan wani update da zai daga project ɗin, suka maintain ɗin shi zuwa nan gaba. So shi yasa za ku ga wannan project ɗin ma sun riƙe shi, sun ƙi launching ɗin shi a wannan lokacin. Suna so wannan presale ɗin da ake ana badarwa ɗin zai samar wa project ɗin community a duniya.
Ko ina za a san coin ɗin. Ranar da ake launching ɗinsa za ku ga yadda za a yi wawan coin ɗin. Shi yasa duk bala'in da za ka yi, karka yadda ka rabu da wannan coin ɗin wai dan za a yi launching ka siyar da shi gaba ɗaya. Lalle ka ware wani adadi ka bar shi. So idan muka zo nan gurin NFT ɗinsu ne, za ku ga sun harhaɗa NFT wanda suke so su fara kasuwancin NFT ɗin akan Ethereum network. Kun gan su? So gaskiya coin yana da utilities masu ƙarfi, yana da use case. Kun gani NFT ne nan. Kun ga a price ɗin da za su sayar da NFT ɗin 0.01 Ethereum, kusan dala 30 30 ko 50 ma zan ce. So haka za su sayar da coins ɗin. Kun gan su? Dukkan sun kuma duba za ku ga upcoming, upcoming, ba wanda aka fara trading ɗin shi. Dukkan wannan ana yi wa coin ɗin nan tanadin ran da ya fara kasuwa a sassake waɗannan abubuwan ne. Gaskiya coin ɗin nan, ko ku so ko ku ƙi, dole ne coin ɗin nan za mu ajiye wani abu. Idan muka taɓa nan gurin, shine ainihin fuskar gurin trading ɗin da ake yi na staking. Idan kuka duba nan shine balance ɗin mutum. In ka taɓa gurin balance, za ka kalli balance ɗinka, ga adadin kuɗin da ka yi staking. Nan gurin available balance ne, idan aka sauke maka ruwa da za ka kalle su ana. Nan kuma gurin buy ne, siya, nan kuma gurin siyarwa. So yanzu idan mutum siya zai yi, yayin da ya taɓa nan gurin ya nuna masa haka, sai danna buy ɗin nan. Idan ka danna buy ɗin nan, abin da zai nuna maka, zai nuna maka wannan gurin ne. So nan gurin abin da ake so, za ka kwafi address ɗin nan ne. In ka kwafi address ɗin nan kamar da kuke gani, za ka je cikin Binance ɗinka. Da Binance ake amfani, kar ku manta, na ƙara faɗa, da Binance ake amfani. Binance ce kaɗai mafi yawa ake karɓan deposit ko withdraw na wannan coin ɗin. Da haka yanzu mu ƙaddara a ce ina da USDT a cikin Binance ɗina, zan taɓa withdraw ɗin USDT nan. Na je misali, na zo na taɓa ta haka, da dala ake nufi, ba US ba, ba abunan BNB ba. In na zo, kun ga yanzu wallet address da na kwafo na Catly nan, zan yi pasting ɗin shi. Idan na pasting ɗin shi, zan zo in zaɓi network ɗin da zan tura. Kun gan shi, BEP20. Kun gani, BNB Smart Chain BEP20. Idan muka dawo, za ku ga su ma abin da suka gaya muku, BEP20 BNB Chain. So shine sunan network ɗin, amma kuma address ɗin dala ne. Kar ku manta, da dala dala ake turawa. So idan muka dawo nan gurin, za mu ɗauki BEP20. Idan muka ɗauki BEP20, za mu zo sai mu pasting ɗin adadin dalar mu za ta fito a nan, sai mu danna withdraw. Binance ɗin mu za ta ba mu damar mu karɓi OTP a kan layi, mu kawo mu sa, mu karɓa a kan Gmail kamar yadda ka saba withdrawing a cikin exchanger ɗinka. Allah sa an fahimta. So wannan kenan, haka ake making na deposit. Kana turawa, sai ka dawo kai maza nan gurin, sai ka danna musu confirm payment ɗin nan. Ka tabbatar ka danna musu haka. So in dai ka danna musu kuma ka tura wannan kuɗin, za ka Catly ka direct ya shigo. Amma idan fa ka danna confirm na baka tura ba, to ba zai shigo ba. Kun ga yanzu ni ban tura dala ba, amma na danna confirm. Na haka yanzu cancel da yanzu wani abun ba zai taɓa daina yi ba sai withdraw ɗinka ya shigo cikin Catly, sai ka ga coin ɗin sun bayyana a cikin abunan wallet ɗinka. So wannan shine hanyar da ake bi wajen yin depositing. Kar ku manta, nan gurin ne. In ma nan gurin ka taɓa, duka ɗaya ne, za ku ga address ɗin za su baka. Sannan kuma da Binance ake making ɗin deposit ɗin su, kar ka tura da wata exchanger. Sannan dala ake siya a tura, dalar kuma BEP20 network. Idan baka iya ba, ka nemi ɗan crypto ɗan uwanka zai iya. Domin kaga wannan kan dole ne ma sai ɗan crypto, saboda kaga sai kana da Binance. So idan ka zo nan gurin kuma aka ce yau wannan abin da ake nufi nan gurin shine earning ɗinka ne da yake tafiya a rana. Yanzu abin da na total earning daga ɗazu da bayan na claim, yanzu na samu guda 77. Idan kuka gani your stake cap, abin da aka ce your stake cap ɗin, abin da ake nufi shine ba za ka taɓa yin staking ɗin sama da guda miliyan 1 ba coin ɗin nan. Wato kenan hard cap ɗin mai siya shine 1 million of this token. Da haka mutum ba zai sayi wannan token ɗin da yawa da an yi launching ya je yana dumpa wa mutane ba. Da haka sun yi wa kowa limited, sun yi wa kowa ka'idan ba za ka sai sama da miliyan 1 ba. Kun gane, wannan tsari ne mai kyau. Dukkan presale a yi wa kowa limit ɗin abin da zai siya, saboda wani zai iya sa kuɗi mai yawa ya sai coin a presale. Ana yin launching ɗin shi, coin ya fara tashi, shi kaɗai sai ya wargaza kasuwan coin, sai ya dumpa shi. So wannan kenan. So iya limit ɗin guda miliyan 1 ne. So idan ka sai coin ɗin staking, kana so kai staking ɗin nasa, sai ka zo ka taɓa nan gurin. Idan ka taɓa nan gurin ɗin, za ka ga adadin balance ɗinka a nan. Misali yanzu a ce kun ga adadin balance ɗina 0.0055 ne. Idan misali, so adadin abin da za ka yi staking kuma dole ya haura guda 1,500. So idan za ka yi staking, sai ka saka adadin coin ɗin naka, ka tabbatar za ka ga in ka duba nan za ka ga adadin balance ɗin naka. To sai ka jera su adadin. In ka gama sawa, sai ka cire nan, sai ka sako ƙasa. Gashi nan inda suke maka bayanin za su dinga baka 15%, 50 days staking ɗinsu yake yi. Term ɗinsa 50 days ne. Wato in ka staking yau, sai bayan kwana 15 za su yi maka unstake ɗin wannan abin da kai staking ɗin. Baka isa ka cire kuɗin ka gobe ko jibi ba, sai ya kai kwana 15. So yanzu kana gama sa wannan, sai ka zo ka danna stake. Kana yin stake, Kana danna stake, za ka kalli ya nuna maka successful a nan gurin. So wannan shine hanyar da ake yin staking. So idan mun fahimta, staking ɗinsu kuma kwana 15 ake yi. So idan ka yi ƙasa nan gurin, zai nuna maka daily reward ɗin abin da za ka dinga samu a kullum. Ya danganta ko na dala nawa kai staking, to za ka ga adadin coin ɗin. Yanzu kun ga wannan shine daily reward ɗina. Idan muka duba daily reward ɗina, 2612 ne. To mu zo yanzu mu ce nawa ne price ɗin 2612, idan ya sauka nawa zan siyar da shi? So yanzu bari ku gani, 2612. So kun ga abin da zan dinga sayar da shi. Wannan shine adadin price ɗin da zan karɓa. Zan karɓi 8.7 dala. Yanzu kullum wannan shine abin da nake claiming akan wannan account ɗin, 8.7 dala. Ina danna sell, direct zan ganta za ta tafi Binance ɗina, za su tura min cikin kasuwar ta Binance. So wannan kenan. Wannan shine daily reward ɗina. Sannan idan kuka duba nan gurin, total abin da na taɓa claiming, wannan abin da ake ban a kullum a kullum, shi suke lissafa shi, adadin abin da na karɓa kenan. Sannan idan muka yi ƙasa nan, tsarin referral commission ne. Ga referral link ɗinka, za ka iya kwafe shi ka ba wani, ka je ka paste wani ya rijista da shi, kai ma a baka commission. So nan kuma adadin mutanen da suka rijista ƙarƙashi na ne mutum 80. Abubuwan da suka saya ne nan kuma anan da commission. So nan gurin shine adadin commission da na samu gaba ɗaya akan wannan account ɗin. Commission ɗin da na samu account ɗin nan, na samu Catly guda 38,997, 38,997, 38,997. Na samu abin da ake cewa dala 130 akan wannan Catly account ɗin nawa, kawai ta hanyar referral ɗin mutane da nake. Haka kai ma in kai referral za ka samu wannan kuɗin insha Allahu. So Ubangiji Allah ya da mu, Allah shige mana gaba. So menene ban nuna ba anan? So in ka zo nan gurin, wani caca ne da ake a ciki. Wannan kan ba wani abun da za mu tsaya muna nuna mutane. So idan ka zo nan gurin kuma, ga inda ake bi a yi wa support ɗin su magana, online support. Kana musu magana suke reply, ba sa delay. In account ɗinka ya samu matsala, in dai ka iya Turanci, za ka iya chat da su a nan gurin. In dai ka zo ka musu magana, insha Allahu za ka ga suna yi wa mutum reply directly, za ka ga suna yi wa mutum reply. Kun kalli inda ɗazu muka yi magana da su. So wannan kenan. Idan ka zo ka nan, shine hanyar da za ka yi musu magana. So daga nan dai ina ganin me ne ban nuna a cikin Catly ba, amma lallai Catly yana da kyau. Idan kuka duba za ku ga presale ɗin har yanzu ba a je ko ina ba. Abin da ake neman 70% gaba ɗaya yanzu 21% aka samu. Kaga kenan ko rabin rabi ma ba a yi ba. Da haka idan mutum yana da time a yanzu, yana da advantage, yana da opportunity da zai iya shiga Catly insha Allahu zuwa wani lokaci. Ko da ma yana tsoron kar a yi launching a samu dumping ɗin wannan coin ɗin, shi kenan kafin launching sai ya cire ɗan kuɗaɗensa, tunda kana da damar bayan kwana 15 ɗin nan in suka yi unstaking ɗin shi, kai selling ɗin duka abin da kake da shi, ka dawo da kuɗinka cikin Binance. So wannan kenan. Ubangiji Allah ya sa mun fahimci abin da wannan bidiyon ya kunsa, sannan kuma Allah ya datar da mu. So duk abin da ya kamata dai a yi bayani, na mana bayani abin da ya shafi Catly. Da haka yanzu ni babu wani tsoro akan Catly. Kamar yadda kuke gani, za ku ga dala 350 ne a wannan account ɗina, kuma account biyu ne da ni akan wannan abin na Catly, because ni ina da Binance guda biyu, shi yasa na yi har account biyu. Yanzu inda zan shiga muku ɗaya account ɗina, shi ma ina ɗauke da kusan dala 500 da wani abu a kansa. So wannan kenan. Idan kuka duba, wannan shine account ɗina na biyu a Catly. So idan kuka duba shi ma, idan na yi login, ina karɓan 13 dala a daily shi ma a cikinsa kullum. So wannan kenan. Kun gan shi? Kun gan shi? Ina da dala nawa? Dala 50, 520 da wani abu a cikinsa, which is kuma kullum ina claiming ɗin 13 dala a cikin wannan account ɗin shi ma. A ɗaya Binance ɗina directly idan na yi selling yake zuwa ya shiga. Idan kuka duba za ku ga 522. Idan muka zo kuka duba daily reward ɗina, za ku ga gashi nan abin da nake claiming guda 39,000 da ƙwaya biyu. Wannan shine abin da nake claiming daily. So Ubangiji Allah sa kun ga wannan account ɗin ba ni da referral ko ɗaya a cikin shi. So wannan shine. So idan mutum ya fahimci Catly, gaskiya yanzu Catly ba wai project bane da zaka ji tsoro. Domin duk project da suka yi attaching da Binance, kar ku manta fa, idan har ka san me ake tafiya, me space ɗin crypto yake faruwa a yanzu, ka san cewa yanzu Binance ta fi kowace exchanger shiga halin ƙaƙanikayi, wato ta fi kowace exchanger yanzu samun challenge a duniya. Wato challenge ɗin da ake wa Binance yanzu a duniya ya fi na kowace kasuwa. Saboda idan kuka duba a bana, SEC sun sa su a gaba, wanda har sun so gaba ɗaya a dakatar da kasuwar ma da aiki a America. A yi freezing ɗin dukkan kuɗin da yake cikinta, a hana mutane cirewa, a hana Binance ɗin cirewa.
So amma kuma da ta kai ta kawo, Binance ɗin suna da hujjoji masu ƙarfi, za ga a da ƙarshe kuma Binance ɗin ne suka yi nasara. To da haka shi yasa muke ganin a yanayin abin da aka tuhumi Binance, duk abubuwan da ya shafi kasuwancin crypto ne a cikinta, wa'inda wasu an yi almundahana, an cuci mutane, duk akan wannan aka yi ta challenging ɗin shi, wanda shi kan shi CZ abin ya ba shi wahala bana, kuma kasuwan crypto ma ta ji wannan abun. So saboda haka ba na tunanin a wannan shekarar da muke ciki kuma a samu Binance ta yadda wani website ko wani kamfani ko wani project ya zo ya attaching da kasuwarsu kuma ya damfari jama'a. Impossible Binance yadda gaskiya. Dole ne, kamar yadda kowa ya sani, Binance suna da ƙa'idodin duk project ɗin da ya zo ya attaching da kasuwarsu, dole ne sai ya bi wasu dokokinsu. In ma na staking ɗin kuɗi, in ma wasu providing ɗin wasu hujjoji da abin da ya shafi verifying ɗin kanka da sauransu. Duk da cewa kun ga duk manyan kamfanonin KYC sun yi verifying ɗin Catly. So amma attaching da Binance ma kaɗai ya kai ka tabbatar da cewa Catly suna da wani security da ya ce a ce kawai ka yarda da wannan presale ɗin, ba za su rufe website ɗin su gudu maka da kuɗi ba, alaji. Saboda a yanayin da Binance take ciki a yanzu, ba wani ɗan iskan project da ya isa ya zo ya attaching da ita kuma ya scamming ɗin mutane through Binance. Su saka kuɗin su ta cikin Binance, ya je website ɗin shi kuma ya kulle website ɗin ya gudu da kuɗin mutane. Impossible. Duk wanda ya san me yake harkan crypto ya san a wannan yanayin da Binance take ciki ba za su taɓa yarda haka ta faru da mutane a through exchanges su ba. Wannan ta sa muka sa mutanenmu, muka musu encouraging su sa kuɗin su a wannan presale ɗin, su claiming ɗin wannan daily reward ɗin. Daily reward ɗin nan shine idan ka saka ₦100,000, abinda wannan abun yake nufi, wanda ya invest ₦100,000 a rana za a bashi 3%. Nawa ne 3% ɗin 100,000? Za ku ga cewa 3% ɗin 100,000 a kullum ₦3,000 ne. ₦3,000 uku za a baka na tsawon kwana 15. So ₦3,000 na ka yi times 15, ka ga nawa ne kuɗin zai kama, 45,000. To shine muke cewa mai 100,000 idan ya wata a Catly zai samu 40,000, because buyback price zai cinye 5,000 ɗin nan. To idan ka samu a cikin kwana 15 ka sa 100,000 ta dawo 140,000, me kake tunanin idan ta kai wata ɗaya? Kaga za ka samu 180,000. Wanda na ce mana idan mutum ya staking na kwana 34 a Catly, kuɗinsa zai ninku. Idan kuka duba ku yi lissafi, za ku ga 3%, za ku ga 3% times 34, za ku ga 102. To duk abin da ka sa zai ninku. Yanzu wanda ya kwana 30 a cikin Catly, duk abin da ya sa ya yi claiming ɗinsa ya fitar da shi, yanzu riba ne, ainihin kuɗin da yake cikin riba ne, sannan zai ci gaba da claiming ɗin wannan kuɗin nasa. Shine muka ce mutum ko miliyan 1 ya sa a Catly yanzu, in dai ya haƙurin kwana 34 a ciki, in Allah da sai miliyan 1 nan ta fito. Sannan ainihin miliyan ɗayansa kuma tana ciki tana zaman staking, kuma za a dinga ba shi 3% ɗinta. Sannan kuma idan kwanakin 15 ɗinsa aka yi unstaking, zai iya dawo da wannan 1 million ɗin nashi ma cikin wata ɗaya fa, kwana 35 duk za ka yi wannan trading ɗin. So shi yasa mun riga mun san wani project ne Catly, mun riga mun san kuma duk abin da ya shafi security, duk iya binciken mu ya tabbatar mun. Shi yasa muka ce al'ummar mu su yi. Sannan kuma insha Allahu duk wanda yake da wayo, duk wanda ya sa kuɗi mai yawa, in aka yi kwana 15 ɗin nan, na san wannan 33% ɗin ya baka jarin da zaka zo in ma miyarwa za ka yi a Catly ɗin ka yi. Yanzu wanda ya saka 500,000 a Catly ake ba shi 3%, 3% ɗin 500,000, kar ku manta fa kuɗi ne mai yawa. 3% ɗin 500,000 kullum ₦15,000 za a dinga sauke maka. Idan kuka yi lissafi, 15,000 ɗin nan times 15 a kwana 15, ga abin da zai samu, 225,000. To ba shi ma 200,000 a kwana 15 ɗin nan aka yi unstaking ɗin, za ka iya dawo da 500,000 ɗinka. Sannan kuma wannan 200,000 naka ita kan dama da 15,000 biyar aka baka har ta taru a cikin exchanger ka ta Binance. Wannan shine abin da Catly ya kunsa. Ubangiji Allah datar da mu, Allah shige mana gaba.